Alhamdulillahi, ya mai martaba, tare da yadda ka zan miƙa wannan bututun magana ga shugaban wannan tawaga don baka cikakken bayani na yadda aka samu wannan nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, a gabanka kamar yadda aka gabatar, kana karɓar baƙuncin ɗiyanka, jikokinka, kwamitin musabaka na Afirka wanda aka yi mataki da Gaskiya TV Quranic Memorization Competition, wanda ke da hedikwata a garin a ƙasar Ghana, Accra, wanda wani bawan Allah, kamar yadda muka gabatar a wancan lokacin, wanda yake shine mai gidan TV Gaskiya, shi ya ɗauki nauyin wannan musabaka wadda ta haɗa ƙasashe na Afirka. A da ko kuma daga farko, kamar yadda muka gabatar, an ɗan samu canjin yanayi, saboda daga farko mun gabatar cewa jihohi guda takwas aka zaɓa a Najeriya. Daga baya sai aka kuma canza yanayin cewa yanzu jihohi 18 ke magana da harshen Hausa za su fafata a cikin wannan musabaka. Wannan sanadiyar saboda ƙarin da aka samu, sai kuma aka ƙara yayyanka musabakar ta koma mataki huɗu a maimakon mataki uku. Sai ya zama za a yi matakin jiha, za a yi matakin zone, sannan za a wato matakin shiya, sannan za a yi mataki na ƙasa, sannan a je mataki na Afirka. To yanzu an yi mataki na jiha an ka kammala, sannan kuma sai suka ce mu ƙara da kuma ɓangaren maza, wanda can da mata ne kaɗai. To yanzu an ƙara da ɓangaren maza, sai suka kuma yi wani sauyi cewa to maza za su wato yi fafata akan hizib 60 na Alƙur'ani, mata kuma su koma hizib 30. To wannan da shi muka tafi zuwa wato wannan wato musabaka ta shiyar Sokoto, wadda ita ce Zone A, wadda ta ƙunshi jihohin Kebbi, Zamfara da Sokoto. To kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah, da addu'o'inku masu albarka, Allah ya ba mu nasara. Jihar Zamfara ta kafa tarihin da bata taɓa kafa shi ba a cikin wata musabaka, wadda za a ce na ɗai, na biyu, na uku a jera jere a ce jiha guda ta ɗauke su, ba a taɓa ba tun da an ka fara musabaka a tarihin Najeriya. Wannan shine karo na farko wanda muka je aka samu nasara. 'Yan Zamfara kuma Allah ya ba wannan nasara da ɓangaren mata, da ta ɗai, da ta biyu, da ta uku, gaba ɗaya 'yan Zamfara ne, wanda mutum huɗu za a ɗauka su je wato mataki na ƙasa. To amma ukun da mun ka tahi da su kuma gaba ɗaya ba wadda bata ci ba, kuma sun ka jera na ɗaya, na biyu da uku, ba wanda ya shiga tsakaninsu. To haka kuma ɓangaren maza, saboda shi da ma ba mu riga mun ka shirya ba, daga baya abun ya canza. Amma duk da haka nan sai Allah ya muna wata wato taimako, sai ya kasance na farko gwarzon musabakar sai ya zama namu ne, kuma har wa yau jika ne ga mai martaba, gashi nan muna tare da shi ƙwarai da gaske. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Allah ya yi muna gudunmawa, ya taimake mu tare da addu'o'inku na iyaye kuma kakanni. Wannan Allah ya sanya albarka cikin al'amarin, kuma an samu wannan nasara. An yi kyaututtuka ga wa'annan bayan wa'annan 'yan takara da suka halarci wannan musabaka, kamar ta ɗai a ɓangaren mata sun ba ta naira 250,000, ta biyu sun ba ta naira 200,000, ta uku sun ba ta 150,000. Sai kuma shi kuma namijin shi ma an ba shi naira 250,000 wanda ya yi na ɗai. Gashi gudan cikon su huɗu kenan. Na huɗu shi ma an ba shi naira 250,000. Wa'annan su ne kyaututtukan da sun kai masu, kuma ga sunan mun gabatar da su ga mai martaba domin ya yi masu albarka, ya sanya masu albarka, ya yi masu addu'a, sannan kuma ya gabatar da kyaututtukan su zuwa gare su. Ya mai martaba, muna addu'a Allah Ubangiji, muna tawassuli da wannan karatun Alkur'ani da wa'annan suka gabatar, wa'annan ɗalibai suka gabatar, Allah Ubangiji ya ƙara ma mai martaba lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya jibinci bayan mai martaba, Allah ya taimake shi, ya ƙara biya mashi bukatun shi duniya da lahira. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillahi, ya mai martaba, ka ji jawabin shugaban wannan tawaga na wannan musabaka tare da taya ka murna bisa ga wannan nasarar da 'ya'yanka da jikokinka na yi. Kowace musabaka haka aka yi sau kuma ga wagga Allah ya ƙara kawowa. Don haka, ya mai martaba, sun taho da kyaututtukan da za ka ba jikokinka da 'ya'yanka ko jikokinka dai gaba ɗaya, ya mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Na mana sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi, mun ji daɗi da wannan nasara da Allah ya bayar. Kamar yadda na faɗa a shekaran jiya wurin musabaka nan, cewa duk nasarar da aka samu, malamai su ne tsani, domin da ba su san abin ba, da ɗalibai ba su gane ba. Saboda haka a riƙe, a dage, a jajirce. Hausawa suna cewa wa Allah sai an dage. Idan aka dage aka yi, kuma ba kawai karatun ba, aiki da karatun. In aka yi aka samu fahimta, to aiki da abin da anka karantar da mutum, don akwai lada, akwai lama, akwai la'ada. Kuma na fatar Allah ya sa a jajirce a ci gaba da samun wannan nasara a koyaushe, don ba abin jin daɗi irin a tashi daga nan a je Sokoto kuma a ce ɗan Zamfara ko 'yar Zamfara na zo na ɗai. Wancan karo da mai alfarma ya gayyace mu, muka je Bodinga ne shi Bodinga, da aka zo, wadda ta zo ta ɗai 'yan nan ce, tare ma har da mijinta suka zo nan, kuma muka ji daɗi sosai. Kuma kwasa aka je Kano, duk dai inda aka je. Wannan ya nuna cewa malamanmu sun san abin da suka yi. Yandan ɗalibi ba zai gane abu ba sai ya samu malamin da ya dace. Saboda haka Allah shi haɗa mu da dacewa, Allah shi albarkace ku, Allah ya taimaka, Allah shi tsare, Allah shi ba da sa'a. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yadda kuka zo lafiya, Allah shi mai da ku lafiya. Allah ya sa wannan nasara ta ɗore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Lahi da wannan ne mai martaba zai hannunta wannan kyauta ga wadda ta zo ta ɗaya.
Ita ce wannan Khadija.
Khadija. To, Khadija ce Kubra.
Gaishe ki malam. Gaishe ki. Amin malam Sambo dan malam.
Sai namiji wanda ya zo na ɗai.
Shi kuma Muhammad.
Muhammad.
Amin. Amin alaramma. Gaishe ka alaramma. Allah sa alheri.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mai martaba, muna ƙara tama ka murna na wannan nasara da mutanenka na samu ga wannan musabaka, kuma Allah shi aza su ga ta gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya mai martaba, tare da dakka, bari in gayyato cikin malaman ɗalibai wani ya rufe mana taro da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ubangiji Allah, muna roƙonka kamar da ka ba mu wannan nasara, Allah ka ba mu nasara a ta ƙasa. Ubangiji Allah, ka ba mu nasara a ta ƙasa. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Ubangiji Allah, ka taimaki mai martaba. Allah ka gyara bayansa. Allah ka taimake shi, ka taimaki addini. Allah ka taimaki mu gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Gaishe ka Malam Abdulkadir. Gaishe ka.
يخرج فجرنا العاني